Mata ka buga haske ya kai wannan walƙiya, biwahalin, a lokacin tsakiyar dare. Wai ka mamaki ya tabbata gare ka ya kai wannan walƙiya. Hijta sababatan, ka motsar da garwashin wutar bege, warƙira ƙadamin, da turereniyar zubar hawaye, sa'atal hayyi, a lokacin da ƙabilu da dangi ta haja'u, suke kwance suna bacci. Tuzakkiru, ya kai wannan walƙiya, kana tunatar da ni ayyamar siba, kwanakin ƙuruciyata, wahaya, alhali kuwa qad madat, haƙiƙa ta riga ta wuce, walam yabqa, babu abin da ya yi saura gare ni, illa lau'atun, sai dai ƙonuwar zuciya, wata wajju'u, da raɗaɗin ciwon soyayya. Saƙallahu ardan, Allah ya shayar da wata ƙasa, bil Madinati, wacce ake kiranta Madinatul Munawwara, innaha, domin cewa ita, mahaɗu rihalin, ita ce masaukar sirada harƙiya, dukkan barakata, yurqa'u, ana ɗinke ta ne, fihi, a cikin wannan gari na Madina. Diyaru habibillahi, gidaddadi ne na masoyan Allah, wa hawa aminuhu, wanda yake shine amintaccensa. Diyarun, Madina gidaddaji ne, almarafi'u, duk wani tausayi na fili da na ɓoye, ajma'u, gabaki ɗayansa, tulfa, ana samunsa ne, biha, a cikin wannan gari na Madina. Diyarun, Madina gidaddaji ne, liman hamal fu'adu, ga wanda zuciya ta take
فإن لكل الأولياء كرامة كرامة إبراهيم أنا وأمجدا باسم المنتقم. فإن من جودك دنيا وضرتها، ومن علومك علم اللوح والقلم. يا نفس لا تقنطي من زلة عظمت.